La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, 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 la ilaha illallah. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، يا الله لا إله إلا الله، يا الله لا إله إلا الله، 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 يا الله لا إله إلا La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha illallah, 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 حق قدره ومقداره العظيم. Allahu أكبر، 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 Allahu أكبر. Jama'a, alhamdulillahi, ga Maulana Khalifa ya iso, kuma wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ma ya iso wannan wuri. Wurin ya riga ya cika da manya-manyan baki da manya-manyan kalifofi, manya-manyan shehunai da muƙaddamai da muridai da zakirai da ma dubban al'ummar musulmi. Duk wannan wuri ya cika domin murnar haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, ga khalifa yana haurowa. Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya jaddada masa rahama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, a yi ladabi, a yi ladabi har khalifa ya samu ya iso wurin da zai zauna. A nuna ladabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Khalifa yana tafi da manya-manyan baki. ‘Yan uwa, a yi ladabi, a yi ladabi sosai domin a samu kowa ya zauna. Don Allah, ‘yan gida su yi haƙuri, idan wannan baki sun tafi sai kowa ya zauna inda zai zauna. Don Allah a yi ladabi, a yi haƙuri, a yi ladabi, a yi ladabi. Don Allah a yi ladabi, a yi a hankali, a yi ladabi, a yi ladabi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Don Allah a bi a hankali, a bi a hankali. Ce alhamdulillahi, ce alhamdulillahi. Wannan zama ya tuna mana da Maulana Sheikh radiyallahu anhu, kuma yana tare da mu a ruhinsa a wannan waje da muke ciki. Ga Maulana Khalifa yana shigowa. Don Allah ya uwa a nuna ladabi, a ba da hanya, manya-manyan baƙi su samu su iso. Don Allah a ba da hanya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallah, ayi a hankali, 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 ayi a hankali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wala ayi a hankali, ayi a hankali. Jama'a, ayi ladabi, khalifa fa yana wannan fili. Ayi ladabi, Maulan Mushehu yana tare da mu a ruhi, khalifa yana wannan fili. Don Allah jama'a, ayi a hankali, a daina daga murya. Don Allah ayi haƙuri, ayi a hankali. Don Allah ayi haƙuri, ayi a hankali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ‘Yan gida su ba da hanya, su ba wa baƙi wuri. ‘Yan gida su ba da hanya, su ba wa baƙi wuri. Wannan maulidi da ake yi ana gabatar da shi kai tsaye a tashar Globe FM na nan Bauchi. A tun daga yanzu duk abin da ake yi ana sauraro kai tsaye a cikin wannan tasha ɗin da kuma sauran gabobin dandalin sada zumunta, duka ana gabatar da wannan maulidi kai tsaye yanzu haka lokaci yayin da ake gabatarwa. Kuma Allah a haƙuri a ba da hanya yadda khalifa zai samu ya wuce. Akwai Ahmadu Abubakar ya yi da national ID card ɗinsa. Ahmadu Abubakar ya yi da national ID card ɗinsa.
Bar musu hanyar wajen su koma can.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah nan wurin kalifan nan ku bayar da ladabi wurin. Duk wanda suka rako shi su hau sama. Kowa ya bar wurin a hau sama. Wannan layin na shi khalifa ne kadai da yaya malam. Bayan shi shaura duka baki ne. Ga sharifan nan sun zo a ƙasa, ga kuma shi mai girma gwamna yana halarci. Don haka da Allah a bada haɗin kai jama'a. Duk wanda ya rako halifa ya hau sama, ya hau sama. Layin bayan kwamishinonin nan, a nan za ku zauna. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah a ba wa jami'an tsaron nan haɗin kai wurin abin da suka shirya. A ba jami'an tsaron nan haɗin kai don su ƙarasa da shigo halifa. Shaura la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Allah ya abin da suke faɗi.
Allah masu ɗaukan ba daidai ba ne ku sha gaban khalifa, ku sha kuma gaban mataimakin gwamna. Saboda haka ya kamata dole yawa kuma waɗanda suka rako khalifa, don Allah ku yi ladabi. Wannan abin da ake yi ya kamata a yi ladabi, a san cewa baƙi ne muke tare da su, manyan baƙi, ga sharifai a cikinmu, ga kuma manya-manyan baƙi da suke nan. Ya kamata a yi ladabi a ba wanda wajen khalifa. Wanda khalifa da ya malam bai kamata kowa ya zo ba.
Ya kamata kowa ya duba ya ga Sayyidi Sulba yana baya, ya ga Sayyidi ma yana baya, a ga duk sauran bayin Allah nan suna baya duka, kuma don ladabi ne. Da haka ya kamata ku yi ladabi, da Allah ku tashi.
Allah, in khalifa ya
Don Allah ku nuna ladabi, don Allah ku nuna ladabi, ku tashi.
In ka tashi gabansa.
Tima, ɗan ɗago ka gani irin yadda na mana ɗazu haka za mu yi, amma muka bar abu a birkice dukkan mu za mu
To, ga Maulana Khalifa yana shirin fitowa, ga waɗannan sharifai.
Renta gwamnan ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Don Allah a yi ladabi. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga Maulana Khalifa ya haura yana gaisawa da manya-manyan baki da suka zo daga gidan gwamnati. Yanzu ga shi ya gaisa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bauchi kuma mataimakin ɗan takarar jam'iyyar APM da kuma ɗan takarar jam'iyyar APM ɗin, yana kuma gaisawa da sauran manya-manyan baki kafin ya kai ga inda zai zauna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Baba zai yi magana.
Su wancan kujerun nawa ne wanda yake magana kan su?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ai su irin su da wuri ya kamata su. Da wuri ya kamata su.
Na jona. Na jona, bari zan ƙoƙari. Rage fatiha ne.
Wallahi da za ka yi dabara ka hau bencin mutum.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha
Ya tsaya. Yau korana sai ruwan daɗi suke ta gudu, sarƙa ta buɗa bale tulu walau rijiya. Mai so ya ɗiba ya sha dago ba tsari da hani, amma sadakinsa imani da bin shirya. Muhammadu Rasul. Ranar da ta haskake duk lunguna da guna, yau babu yin tuntube balle karo da waya. Illa Allah Muhammadu Rasulu. Irwan da ta lulluɓe hanzi a kowa nibu, kowa yana ciki kula bai sani ba shiya. Allah Muhammadu Rasulu. Ta toshe ramu da kowanne na
Wanda ya samu son manzon Allah a zuciyar shi ya gode wa Allah. Harka ce da Allah ne yake saka wa mutane. Duk wanda ya gan shi a wannan waje ya gode wa Allah, Allah ya rubuta masa yana da rabo zai zo wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ta ce tana son a yi maganar muhimmancin maulidi saboda yara matasa, duk da dai ana yi kullum, to a nan ta ce a ƙara tunawa mutane. To ran ke daɗe maganar harkar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar maulidi babban magana ce. Yanzu muna hira da 'yan jarida suka tambaye ni, musamman tambayar da kika yi yanzu, cewa me yasa ake maulidi? Nake wasu da farko dai akwai idi a cikin musulunci manya-manya guda biyu, ƙaramar sallah da babban sallah. Dalilin da yasa muke yin maulidi, muke yin idi na ƙaramar sallah, muna gode wa Allah ne mun yi azumi, muna roƙon Allah ya karɓa mana, kuma muna murna mun karanta Alƙur'ani, an yi tafsirai, an yi abubuwa cikin wannan watan. To ana gode wa Allah da wannan nima da yi mana, sai a taru da mutane kamar da yadda sallah biyar ana yin mutanen anguwa, sallan juma'a mutanen gari, to sallan idi shi kuma har da mutanen ƙauyuka a shigo a gode wa Allah. Dalilin da yasa ake karamar sallah kenan, saboda gode wa Allah da watan Ramadan. Shi kuma godiya da muke wa Allah na babban sallah, ita kuma muna gode wa Allah ne cewa alhazai sun hau Arfa lafiya, sun gama lafiya cikin zikirin Allah, babu irin wannan zikirin Allah, mu gode wa Allah sun sauko, mu kuma mu sake zuwa mu tabbatar da wannan a ɗabi'a ta sayyidina ta Annabi Ibrahim na yankan rago da yake wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi wa al'ummar shi. To kaga in ka tambaya babban sallah don me ake, za a ce saboda Arfa, a yi Arfa sun sauka lafiya. To shi kuma maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma muna yi ne saboda son manzon Allah. Allah ya kawo mana manzon Allah cikin watan maulidin manzon Allah, shi yasa muke wannan maulidi saboda girmama wannan wata. In ka dubi watan Alkur'ani za ka yi mamaki, me yasa sauran watanni ba a tafsiri irin wannan da kowa da wanda ya iya da wanda kowa za ka ga ana tafsirai, ana karatun Alkur'ani, saboda wannan watan watan Alkur'ani ne. To haka kuma sai ka ga wannan watan na maulidi shi kuma wata ne da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce maka to ai ba hujja. A to da Allah jama'a, wai yanzu in aka haifa maka ɗa misali, ka kira suna don me? Ba don muna an haifa maka ɗa ba ne? Wani zai tambaye ka. Sannan ba ana birthday birthday na manyan mutane kowa na zuwa ba? A'a, ai abin da yasa ko da misali jama'a, wallahi za mu gode wa Allah ko da annabi zai zo ya ce a yi maulidinsa, ai ko da ma za a ce ya ce kar a yi, mu kuma saboda gode wa Allah da niman da Allah ya yi mana, ai sai mu yi taru mu gode wa Allah. Akwai niman da ta kai manzan Allah? A duk niman da Allah ya tabbata ga wanda ta kai ta manzan Allah. To yanzu mun taru saboda me? Saboda shi. Saboda haka mun gode wa Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Ya Rasulullah, me yasa kake azumin ranar Alhamis da Litinin? Yace Alhamis ranar ne ake hada ayyuka gaba ɗaya za su tafi sama. To ina son a tafi da aiki na, ina azumi saboda girman azumi. Azumi Ubangiji ya ce duka ibadodi ana yi, amma azumi shi da kansa wa ana ji zubi. Yace azumi ni Ubangiji da kansa ne yake ba da ladan azumi. Saboda me? Ba wanda ya san sirrin azumi sai Allah. Za ka zo ka toshe bakinka, ka je ka sha ruwa a ɗaki, ka yi abin da za ka fito ka murtuke baki ka ce kana azumi, kaga ba wanda ya sai ce baka azumi. Amma Allah shi ya san kana azumi, shi yasa shi kuma shi ne zai biya ladan azumi. Yace ina yin azumi ranar Litinin saboda me? Ta saboda ranar aka haife ni sallallahu alaihi wasallam. Ina gode wa Allah. Kaga in ma mutum ya tambaye ka me maulidi, ka ce annabi ya girma da kansa sallallahu alaihi wasallam. Harkan annabi ba harkan wasa ba ne. Wala mu shaitan radiyallahu ta'ala da kuna je na faɗa cikin huduban hadisan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yace ya ku mutane, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji ya fi so na fiye da yadda yake son ƴaƴan shi, da yadda yake son iyayen shi, da yadda yake son komai, sai ya ji ya fi so na a kan shi. Sai jina wani ya ce ya Rasulullah, ai dama mu haka muke, amma ni raina ne ba zan iya bayarwa ba saboda kai a lokacin. Annabi ya ce, a Umaru, ya ce ai ni, ya ce na rantse da Allah da raina yake hannun shi, ba wanda imaninsa zai cika sai ya ji ya fi so na da rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umaru, sai ka ji ka fi son annabi da komai da komai, sannan imani ka zai cika. Sai na muri ya Rasulullah, yanzu kan wallahi da kai wannan magana na ji ba na son komai a duniya, zan iya ba da raina saboda kai. To fa sai ka ji kana son annabi fiye da yadda kake son duk abin da kake so. A cikin hadisi yake kada Sayyidina Ali yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'i bari ala sama. Yace manzon Allah ya zama a cikin mu muna son shi fiye da dukiyoyinmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da matanmu, fiye da iyalanmu da iyayenmu da komai da komai. Kai muna son annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda mai kishin ruwa yana jin kishin ruwa, rana ta buga shi ya samu ruwa mai sanyi ya sha. Yace muna son annabi fiye da haka. Sannan ya ce duk wanda rayuwarsa wallahi ta yi asara, duk wanda ya ji baya jin annabi a zuciyar shi kamar haka, to ya tabbata rayuwar shi ta yi asara gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka taruwa na Maulidin Manzon Allah ba maganan wasa ba ne, sai amma sai wanda Allah ya ba arzikin wannan ne zai zo. Duk wanda Allah ya kawo shi Maulidin Manzon Allah to ya gode wa Allah. Wala mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ai ranar daren ma muna raya shi ne ba ma bacci. Saboda me? Yace saboda ita Aminatu mahaifiyar manzon Allah ta kwana wannan daren sai bushara ake mata da wannan ya zo, annabawa su zo, matan annabawa su zo, ana ta mata salami, yau kina tare da yau zaki haifi annabin ƙarshen zamani, bushara bushara. Duk wani zafi da mata suke ji na aihuwa duka an ɗauke mata, ba ta jinsa, amma ana mata bushara. Shi Ibrahim yake muna raya daren ne idan mu biyu muna yi kamar yadda mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi. Saboda haka muna neman Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ko tashi kai ka tafi ziyarar dan uwanka saboda Allah, Allah ya yafe maka zunubanka, ya kankare maka, ya ɗaukake ka, ya baka daraja, kuma ya biya maka dukkan bukatunka. Saboda wani bawan Allah ya tashi zai je ziyara, sai aka kawo masa mala'ika yake ina za ka je? Zan je ziyarar wani. Yake don wace? Saboda Allah kawai zan je. Saboda Allah, ba saboda zumunci ba, saboda soyayya da Allah za ka je ziyarar shi. Eh, to Allah ya maka alƙawari ya yafe maka zunubanka, ya ɗaukaka maka daraja a lahira, kuma ya biya maka dukkan bukatunka. Saboda haka harkar maulidi ba harkar wasa ba ne, sai mai rabo yake zuwa. Allah ya ƙara mana rabo kuma ya sa mana wannan albarka na wannan dare. Allah ya saka da alheri. Ana yin maulidoji a zamani tun zamanin daɗin ke wani sarki ne ya fara waye to, amma mu a zamaninmu Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha shi ne wanda ya tabbatar da ake ta irin wayannan maulidan, ana taruwa a gari ana yin maulidi, ana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sunnanta shi. Da a Bauchi makarantar mu nan markazi ita kaɗai take yin maulidi, shehi kaɗai yake yin maulidi a makarantar a gidanmu da yake Makera. Sannan an ruwan sama ya sauko a je makarantar Kobi a je a yi maulidi a wajen. Da makarantar ɗaya take yi, yawon nan da ake na makaranta, makarantar mu ne kaɗai take a wannan lokacin, wannan wajen 60 70. Saboda haka za a taso a fito ƙofar sarki, a fito Malam Goje, a fito a dawo makaranta. To haka haka yi wanda Allah abin da ya zo in an fara da safe har sai wani kwana ana wannan yawon saboda sha'awan, saboda godiya da murna samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko wannan taro da muka yi, in an tambaya don me muka taru, mun taru ne saboda manzon Allah. Don me muka zo? An kira mu ne, an ce za a zo a karanta tarihin manzon Allah a girmama shi, yasa muka zo. Akwai mala'ikun Allah wanda su ba su da wani aiki sai yawo, suna bi suna ganin ina ake karatun Alƙur'ani, ina ake zikirin Allah, ina ake taro irin wannan na alheri. Sai su ce ƴan uwansu, ku zo, ku zo, ku zo, ga su nan mun same su, ga su nan mun same su. Sai su fara roƙa mana Allah, nema mana gafara, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya raba mu da wuta. Har Allah ya tambaye su don me suka taru? Su ce wallahi sun taru saboda kai ne. A sun san ni ne? Ai dai sun taru saboda girman ka Allah, kuma suna son aljannan ka. Yace a sun san aljannan?
Ai da sun san aljannan da sun fi haka ma yawan zikirin Allah. Allah ya ce ku yi alkawari na ba su wannan aljanna. Don me suke tsoro? Ke sa tsoron wuta. Sai sun san wuta, ai da sun san wuta, saboda tsoron da za su ƙara zikirin Allah fiye da yadda suke yi. Yake na nesantar da su ga wuta. Sai su ce ga wani bawan Allah can ya zo ganin wani ne, amma shi ba zikirin Allah yake ba, ya zo wajensa ne. Yake hatta wancan wanda yake jiran shi, hum qawmun la yashqa jalisu, shi ma ya ci cikin masu alheri saboda girman la ilaha illallah. Ai ko a duniya ne, ko a duniya ne yanzu misali ka samu mutanen gwamnati suna mitin a cikin gwamnati, musamman da deputy gwamna ko gwamna yana wajen, amma shi wannan shi ba ruwan shi, shi ba gwamna ba mutum, amma ya zo ganin deputy gwamna ne ko gwamna. To ina ganin protocol tunda sun san da shi, ina ganin ba su taba shi ba. Saboda me? Saboda girman yana jiran gwamna. Ko ana koran ka da wannan shi ya jira. Haka alheri kusan duniya ta kusan akhirah. Duk wanda ya samu kansa irin wannan ne ko ke sa shi dan baya so, amma banda haka ba, banda haka ba, waye zai ga mutanen da suke zikirin Allah yana kafirta su? Waye zai ga mutanen da suke maulidi? A'udhu billahi. Wallahi na ga wani yana faɗa a social media, Allah ya sauke, ko da gaske yake ko ƙarya yake, subhanallahi, wai gare ya zauna da matar banza da ya zo ya zauna wajen maulidi. A'udhu billahi. Kaji ba, kaji wa ma annabi ko me ya ga zaka ji don annabi kai kan ai ka yadda ko mun da zo da me saboda maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai za su karanta mana tarihin shi. Kullum naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbita bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatan wa dhikra lil mu'minin. Ai Ubangiji yake, ya Rasulullahi, ina karanta maka labarin annabawan da suka gabata ne saboda hankalinka ya kwanta, yadda aka kafirta su, yadda aka zabta su, yadda aka yanka waɗansu su, yadda aka halaka, yadda aka wahalar da annabawa. Ka yi ka ji yadda suka rayu saboda hankalinka ya kwanta. Saboda haka mu kuma malamai suka ce mu kuma mun zo ne mun taru don a ba mu labarin annabinmu, yadda ya rayu, da yadda yake da haƙuri, da yadda ya shugabanta, da yadda ya zauna da waɗanda ma ba musulmi ba. Ai mutanen Makka kamun annabci ya zo su suke kiran manzon Allah Muhammadu Amin, ai mai gaskiya kenan. Tun kamun annabi ya sauka da annabarsa, in an fara, in an yi wani rikici a Makka, to cewa ake mu je wajen Muhammadu, shi zai mana shari'a. Halayensa kenan. Wato ka gane annabi mu tun kafin ma annabtar ta sauka a kan shi, ka ga yadda kafiran ne suke ɗaukaka shi. Ko labari aka tambaye su, sai na Abu Sufyan ya je kamun ya musulunta, ya yi tafiya, ya je fatauci, ya haɗu da wani boka, ya ce kai, ai annabi zamani ya fito, kuma daga wajen ku ne annabi zamani ne ya fito. Ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, sai ya ce wallahi in dai ba ni ba ne annabi, to Muhammadu shi ne annabi. Saboda halayen annabi sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan lokacin ne, a irin wannan lokacin ne za a malamai za su karanta mana tarihin manzon Allah. Sannan muna tawassuli. Sannan jama'a, irin wannan dare da aka haɗu, wallahi duk wanda yake da buƙatar shi ya tsaya ya gode wa Allah, kuma ya faɗi buƙatar da ya shekara da zuwa ko Allah ba zai biya mishi ba. Wanda ba ya da rabo da ba zai tambaya ba. Saboda ba maganar wasa ba ne, Allah ne kaɗai ya san irin wayannan mutanen da suka haɗu. Akwai mutanen da muke gani, akwai wanda ba ma gani, har mala'iku Allah suna nan a cikin wannan wajen. Waɗansu masu son mutane suke. Kuma zamanin manzon Allah, mala'ika Jibril yana zuwa masa da siffan waɗansu daga cikin sahabbai. Mutane za su zauna ga suna ganin wannan sahabin. Annabi ya san ba a yau dai ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne ya zo da siffar sa ya zo zauna a cikin yana jin bayanai. Daga da wannan ne yake sa muke ake tafi daga ɗan adam da girmama shi, ba ku san wani Allah, wani sirrin Allah ya saka a cikin sa. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje kamun ma zuwa Ibrahim tarihi su yi tarihi. Ubangiji ta'ala yana nan yanda yake tun farko, bai da farko bai da ƙarshe, yanda yake nan haka yake har yau. Amma yana son a san shi sai kawo hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ana yi, ana yi, har Allah yana son ya fito da abun, har abun ya zo jikin Adamu. Allah yana son ya halicci Adam, aka haɗa da ƙasa ƙasa, aka yi, aka gina ƙasa, aka kawo ruhi, aka saka a ciki, aka nasa na annabi Adamu. To, Yadda aka yi har ya shiga aljanna, yana aljanna din da yadda shaitan ya zuga, aka fito, aka fara haihuwa, aka samu annabawa tun daga Adamu, aka yi zamanin shi, aka yi ‘'ya'yan Annabi Adamu duk, aka zo Nuhu, aka zo duk annabawa su 124, su mursulai su kuma 313. To, ana nan, ana nan, da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana shi ba taɓa cikin kakanninsa ba taɓa samun wanda ya kafirci ba, sallallahu alaihi wasallam. To daga zamanin manzon Allah, zamanin kakannin manzon Allah, ko a wannan zamanin in an ga kakan annabi ana ganin hasken annabta a jikin shi. Shi yake nunawa, malamai suna faɗa lokacin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi, mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi yana tafiya a cikin gari, sai wata mata ta gan shi, ta nemi kamar lalata da shi, sai ta wata haba, ai ɗa baya irin aiki, baya ɗa baya aikin lalata, ba zai yi wannan abu ba, sai wuce ya tafi. An ce.